Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin basasar Syria a karo na 16. A wannan karin za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu masu hatsarin gaske. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine tonuwar asiri. Ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandoji na Harisawan dakarun ƙasar Rasha ya to na dakarun ƙasar Iran kai ya tona asirin Rasha. Ya tona asirin Rasha cewa Rasha ta ci amanar Bashar Assad, ta ci amanar wato ƙasar Iran, ta yi abin da ko duk abubuwan da taimaka kamar taimakon Isra'ila ne, hakan ne ya taimaka wajen kifar da Basharul Assad. Wannan ya fito a cikin wani sauti nasa da yake yawo a shafin sada zumunta na Facebook, kamar da za mu ji tarjamar maganganun nasa. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine halin fargaba da ake ciki na ɓarkewar mummunan yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka da Faransa. Ma'ana ƙasashen uku na Turawa 'yan uwan juna masu matuƙar haɗin kai wajen yaƙi da Musulunci, Isra'ila, Amurka, Faransa suna cikin wani yanayi na barazana na wato za su kai hari akan ƙasar Iran. A daidai lokacin da ƙasashen musulmai ba ruwansu da wata ƙasa daga cikin ƙasashe da suke maƙwabtaka wacce ake tsangwama ake cutarwa. A kan idonsu aka rusa wato Gaza, aka rusa manyan gine-gine, aka kashe mutane sama da mutum 45,000 sun yi shiru. A kan idonsu aka tsallaka Lebanon, ake yaƙi da Hezbollah, aka kashe Labanawa da yawan gaske, aka rusa manyan gine-gine. A kan idonsu aka kai hare-hare a cikin Siriya, aka kifar da gwamnatin Basharul Assad, duk da yake ‘yan tawaye su ne akan gaba waɗanda suke so su kawo sauyi saboda mummunan matsin lamba na zaluncin Basharul Assad da suke gani. Sauran ƙasashe ba su yi tasiri wajen magance matsaloli ba, kawai ido suka saka. Kamar yadda na faɗa, Basharul Assad shi daga ɓangaren sa yana da matsalolin da alhakin talakawan da yake zalunta ne ya ci shi. Lokaci ne yayi Allah ya ɗauka masa fansa. Dama Allah ya ce kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'd, haka muke ɗora azzalimai sashen su ga sashe. Duk wani azzalimi Allah zai ɗora waɗanda suka fi shi zalunci a kansa. Kamar inda za ku ji daga bakin shi wannan jami'i daga cikin manyan kwamandojin Iran, ya zarge daga cikin dalilan faɗuwar Bashar al-Assad akwai zaluncin sa a ciki, wanda ya haɗa da cin hanci da rashawa. Almuhim dai ƙasashen musulmi sun yi shiru babu haɗin kai, yayin da su turawan kullum ƙara haɗewa suke. Domin yanzu bayanin da za mu ji a cikin jawabin shi wannan daga cikin Harisawan nan, kwamandojin Harisawa, Rasha ta yi abin da goyon bayan Isra'ila ne, ta yi abin da ya ba Basharul Assad matsala aka kifar da shi, ta yi abin da kamar hidimtawa ƙasar Isra'ila ne, wanda hakan yake nuna maka cewa waɗannan mutanen na gabas da yamma kamar a haɗe suke, ko da ku a ce kansa a rabe yake, wajen ganin sun durƙusar da kowace ƙasa wacce take amsa sunan musulunci. Ba shakka wannan ya fassara abubuwa da dama da wannan malamin na Iran, wani ɗan Shi'a a Sheikh Al-Husaini, Muhammad ibn Ali Al-Husaini yake faɗi, inda ya ambaci cewa duk waɗannan kashe-kashen da ake da suka biyo bayan harin 7 ga watan Oktoba duka ana yi ne domin ɗaukar fansa akan wancan hari na 7 ga watan Oktoba. Lokacin da ta bayyana cewa Iran ita ce kan gaba wajen wannan hari, to fa Amurka da ƙawayenta da Isra'ila sun zauna sun ga cewa dole a yi martani, dole Iran ta biya kuɗin asarar da ta sabbaba Isra'ila. Ita ce za ta girbi abin da ta shuka na harin 7 ga watan Oktoba. To a wannan lokacin wasu dalilai na diflomasiya sun sa suka karkatu ga kai hari ga wato ƙungiyoyin da Iran take mara musu ba. Wanda shi a maganinsa yana ganin kamar ma sadaukarwa ce Iran ta yi da waɗancan ƙasashe, ma'ana ta yi garkuwa da su. Kamar zaɓi ne aka bata, to fa harin 7 watan Oktoba da kika ba da kika mara wato yaran ki baya suka kai, za a hukunta ki, ko da ke da a hukunta ki kai tsaye a kai miki hari ko a kai musu hari. Kamar zahirin magana sai na nuni da Iran ta zaɓi da a kai hari akan waɗancan ƙungiyoyi na a kakkaɓe Hamas, a kashe jagororinsu, inda aka kashe Ismail Haniya, aka kashe Hassan Sinwar da sauransu, sannan kuma aka kashe Hassan Nasrallah da kai farmaki akan Hezbollah, haka zalika kifar da Basharul Assad. Duka su shi a zahirin maganarsa kusan Iran ta zaɓi haka ne domin ta wanzar da mulkin ta, domin aka yi mata hari ita za a rusa. Haka maganganunsa suka nuna. Kuma wani abin mamaki, abubuwan da yake faɗi suna faruwa a jere a jere. Ya ce an gama da Gaza za a koma kan Hezbollah.
Bayan an gama akan Hezbollah, za a koma kan Basharul Assad. Daga nan gurin za a koma kan Houthi, kuma haka Isra'ila ta bi matakan. Sai dai kamar yadda na faɗa, akwai gyara cikin maganansa, kuma duk da na san ɗan Shi'a ne shi, ɗaya daga cikin manyan Shi'a da suke da cibiyoyi, to amma akwai wasu abubuwa da kasancewa shi mai adawa ne da salon siyasar ita Iran ɗin, akwai abubuwan da akwai gyare-gyare a ciki. Abin da ya fi kusa shine Amurkawa da ƙawayensu da Isra'ila suna so su ɗauki fansa akan Iran da yaranta, sai suka faro ta kan waɗanda suka kai harin kai tsaye, waɗanda su suka kai harin. Ita kuma Iran, wacce ita ce kamar ita ce uwar gidiya wacce ta turo su, daga ƙarshe za a koma kanta. Wannan shirin komawa kan Iran ɗin ne, wato suna so su karya kaifin ƙayar Iran da yaranta, suna so ya zamanto cewa ba wani mai ƙarfin makami a Gabas ta Tsakiya irin Isra'ila. Shi yasa ma yanzu tuni wani abin kunya, wani abin ban haushi, tuni ma yanzu halin da ake ciki, Netanyahu ya fitar da taswirar sabuwar Isra'ila wacce ta haɗe manya-manyan yankunan ƙasashen Laraba da sun haɗa da Gaza da Lebanon da Urdun da sauran yankuna. Yana ikirarin cewa duk asalin gurin Isra'ilawa ne a can tun iyaye da kakanni Laraba suka ƙwace, wanda hatta kai ga Saudiya ta gargaɗe shi da cewa ya kiyaye wato dokoki na ƙasa da ƙasa, domin cin iyaka ya saba dokokin ƙasa da ƙasa, ana iya haɗuwa ƙasashen duniya a yaƙi wanda ya ci iyaka. To me yasa Isra'ila za ta iya yi, za ta riƙa yi a sa mata ido? Saboda haka suna so su ƙarfafi Isra'ila ya zama ita kaɗai take da ƙarfi a Gabas ta Tsakiya. Shi yasa suka kakkaɓe, suke kai, suka raunata tasirin Hamas, suka rage kaifin Hezbollah, suka kifar da Basharul Asad. To da haka yanzu bari su koma kan Iran. Iran ɗin nan a yanzu babu wata barazana da ta rage musu game da ita irin makamin nukiliya. Shi yasa suka ci ɗamara, suka haɗin gwiwa tsakanin Isra'ila da Amurka da Faransa, za su kai wa Iran hari akan cibiyoyinta na makamin nukiliya. Duka domin me? Yi mata hukuma game da harin 7 watan Oktoba don kada ya sake maimaituwa, saboda hakan na nufin za ta harin 7 watan Oktoba na nufin za a ga bayan Isra'ila, zai zamanto cewa musulmi su suke da tasiri da Gabas ta Tsakiya, su suke da iko a Syria, su suke da iko a Lebanon, su suke da iko a Gaza. Ƙarshe sai zama musulmi su za su yi mulkin duniya, wanda wannan shine mafarkin Iran na ta mulki duniya. Shi yasa su suka fahimci haka suke ta ƙoƙarin karya ta. Wallahu ta'ala alam. Duka wannan hasashe ne ake. Saboda haka lokaci ne yazo da za su yi ƙoƙari su karya lago na ainihin wato Iran. Sai dai duba da maganin shi Al-Husaini, a kamar da daga wani shiri da Al-Arabiya suka da shi, wanda takaitaccen bayani ne, yana ikirarin cewa kamar an yanko wajen ne, yana ikirarin cewa kamar Iran tana da matuƙar tsoro, ba za ta yarda a yaƙi da ita ba. Duk wasu sharuɗa da ƙasashen Turai za su gindaya mata, ƙarshe za ta bi ne don ta zauna lafiya. Shi yasa yake kafa hujja da cewa sallama waɗancan ta yi domin da a yaƙe ta gwanda a yaƙe su. To yanzu waɗannan ƙasashe kamar barazana suke wa Iran, kamar suna wa Iran barazana ne. Sannan ana ci gaba da tattaunawa da Iran ta ƙarƙashin ƙasa, in ta amince ta bi sharuɗan su, ta rage ƙarfin makamanta, ƙarshe sai a ƙyale ta, in ba haka ba za a kai mata hari. To wannan abin da ya biyo baya shi zai fassara maganar Al-Husaini gaske ce ko kuwa a'a shucin giza ce. Idan har aka kai harin, Iran bata amince da sharuɗan su ba kenan, to babu maganar tsoro. Idan kuma aka fasa kai harin, aka ce ga wasu sharuɗa Iran ta rusuna musu, kaga maganar sa ta tabbata cewa Iran ɗin tana jin tsoro. To duka ma a kowane hali ko menene, me yasa ake tsangwama Iran? Me yasa ƙasashen Turawan yamma suka haɗa kai suke so sai sun ga bayan Iran? Saboda ƙasar musulunci ce. Ba sa so wani musulmi ya zama shi ke da faɗa a ji a Gabas ta Tsakiya. Tare da yankin na musulmai ne, suna so a duniya ya zamanto babu wani yanki da musulmi suke da tasiri gabaki ɗaya. Shi yasa ita kanta Rasha take yin cin amana saboda ɓangaranci na addini, saboda me? Iran musulma ce. Shi yasa yadda da waɗannan mutanen matsala ne. Yanzu fatan da ya rage wa Iran shine ƙasar China, tunda yanzu ministan harkokin wajen Iran ko shi ko ninsa na manta, kamar na ga ya isa ƙasar Sin suna tattaunawa a can. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da batu na farko, shine maganar sautin babban kwamanda daga cikin manyan kwamandoji na dakaru na gwamnatin juyin juya hali ta ƙasar Iran, waɗanda ake ce musu Harisawa, mai suna Janar Baharuz Isbati.
سوريا ستنضم قريبا إلى محور المقاومة سواء كان
Yake cewa nan ba da jimawa ba Siriya za ta haɗe da 'yan gwagwarmaya. Duk ɗaya ne, hakan na da inganci ko kuskure ne. Da farko, rasa Siriya ba alheri ba ne a wajenmu. Tabbas mun tafka asara mummuna, an mana babban mari. Wannan lamari ne mai wahalar jurewa a wajenmu, musamman ma mutane irina. A lokacin da ba a san raina ba, tilasta sa ni na bar gidan Sayyida Ruqayya, ban samu damar ko ziyarar Sayyida Zainab ba. Bayan mun dawo, mun kwashe kwanaki 2 a birnin Hims da Lazikiya, amma ba mu da zaɓi sama da mu koma.
Wannan ne lokacin da na fi shan wahala a iya lokacin aikina a ma'aikatar tsaron Harisawa. Rasha suna daga cikin manyan sababban faɗuwanmu a Siriya. Gabaki ɗaya Rasha ta yi wa Isra'ila aiki ne bayan musibar Aksa. Duk abin da ya faru bayan musibar Aksa a Siriya, a duk lokutan da aka kai mana hare-hare a cibiyoyinmu na soji, misali a lokacin da aka kai wa cibiyar leƙen asirinmu hari, Rasha ta kashe gabaki ɗaya na'urar radar da ke tsaron ƙasar. To yan uwa masu kallo, Allah muku mun saurari tarjamar maganganunsa, duk da yake wasu abubuwan tarjama ce kan tarjama. Mun saurari tarjamar da aka yi da Larabci, kasancewar ba ma jin Farisanci yaren da ya magana da shi. To ga dukkan alamu sun yi indirect translation ne, mu ma kuma muka bi tarjamar maganar su. Da haka abin da bai fito ba a cikin maganar sai dai a yi haƙuri haka. Idan mun fahimci maganganun gaba ɗaya, za mu fahimta da sakamako kamar haka. Na ɗaya, Janar Baharoz kai tsaye yana zargin Rasha da cin amana. Kai tsaye ya tabbatar da cewa Rasha ta ci amanar su. Na biyu, daga cikin hanyoyin da ta bi na cin amana shine ƙin kunna ko kuma kashe dukkan na'urorin radar waɗanda suke ba da tsaro daga har-hare da za a iya kawo kan sojojin Siriya. Duk wasu radar na Rasha waɗanda ta ba da ga Siriya ta kashe su, ta hana su su yi aiki a lokacin da 'yan tawaye suka zo kifar da Basharul Assad. Dan in za a kawo musu hari ba za su iya kare kansu ba, musamman hare-haren sararin samaniya. Wannan abin da ya faɗa na ƙarshe cewa Rasha ta kashe radar a batar radar ɗin Siriya ko waɗanda ta ba wa Siriya domin tsaro, dalili ne ƙarar akan gaskiyar abin da ya faɗa na cewa Rasha ta ci amana. Kuma wannan shine abin da tun a baya mun gabatar muku da jawabin Sheikh Abdul Muttalib Gidado, yana ambatan wannan cewa babu wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turan nan da za su yi muku wani abu ko da kun haɗa kai da su, idan gabar biyan buƙatar su ta zo kanku to za su mai da ku kamar ragon da suka tarka ne, za su sallama ku a kifar da ku in gwamnati kifar da gwamnati ce ta kama, ko a kashe ma shugaban ƙasa in wannan ce maslaha a gare su. Shi yasa za mu ga cewa sun amince kada a kashe Basharul Assad saboda akwai wata maslaha ko wata buƙata game da shi, saboda akwai sirrukan ƙasar da in sun kashe shi to ba za su samu waɗannan sirrukan ba, da wasu buƙatunsa da za su iya tasowa nan gaba, ko da 'yan tawaye za su ba su matsala to suna iya amfani da shi kansa Basharul Assad. Akwai maslaha tasu su Turawan Yamma wajen ƙyale Basharul Assad ba a kashe shi ba, aka yi masa juyin mulki. Almuhim, cikin maganganunsa mun fahimci cewa Rasha ta ci amana, ta kashe radar, ta ba da wato matsala ga Basharul Assad aka kifar da shi. Abu na gaba, mun fahimci cewa ya zargi cewa Rasha tuntuni dama tana yi wa Isra'ila aiki ne tun daga lokacin da 'yan tawaye suka fara yunƙurowa, Rasha ta yi wa Isra'ila aiki ne, wanda wannan zargin nasa yana ƙarfafar abin da muka ambata a baya cewa mutanen nan za su iya haɗa kai domin me wanzar da Isra'ila, saboda ta ci gaba da yin abin da shine zai wanzar da su a matsayin manya a duniya ba musulmai ba, saboda Siriya ita ce zuciyar duniya, nan ne ya fi kamar zuciya ko cibiya na tattalin arzikin duniya, an sani ko ba a sani ba. Da haka ba su so musulmi yanki ya ci gaba da iko da wajen ba, ko da za su so to sai a ƙarƙashin ikon su ba a waninsa ba. Ga dukkan alamu shirin Iran yana nema ya danne duka shirye-shiryensu ne, ya zama to Iran tana cin gashin kanta, ita ce mai faɗa a ji a Gabas ta Tsakiya, shi yasa suka yi mata irin wannan rubdugun. Amma da sun san ita suke su take hidimtawa da ba su karya ta da wannan salon ba. Wannan kuma ya rushe duk abin da ake faɗi na cewa Iran ta haɗa kai ne da Amurka, ana kaza ana kaza ana kaza. Abu na gaba, mummunar asarar da ya yi ikirari cewa Iran ta tafka, ba shakka ba karamar asara ba ce. Wannan ya nuna maka tasirin Basharul Assad a wajen Iran. Shine mafi ƙarfin wanda Iran ta dogara da shi, kamar yadda a cikin jawaban nasa an ce ya ambaci cewa daga cikin abin da ya faɗa na asarar da suka yi, sun rasa hanyar shigarwa da Hezbollah makamai, saboda suna shigarwa da Hezbollah makamai ta hanyar Syria, shine ita ce hanya mafi sauƙi na samarwa da Hezbollah makamai da sauran batutuwa. To duka wannan yana nuna muku yadda aka yi wa wato Iran mugun shiri da ita da wato ko yaranta. Kuma wannan yana nuna muku yadda su kafirai suke haɗa kai, su kuma ɓangarorin musulmai kawunan su suke arabe. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine shirin yakar Iran. Shirin yakar Iran. A halin da ake cikin zu, Amurka da Isra'ila da Faransa sun haɗe kai. Ana ta musayar yawu akan cewa akwai yiwuwar za su kai hari akan cibiyoyin nukiliya na Iran. Wannan shine halin da ake ciki. Kamar yadda jami'an Isra'ila suka tabbatar da hakan, sai dai sun ce kai hari kan guraren da Iran ta adana makaman nukiliyar ta da sinadaran makaman nukiliyar ta, kai hari a wannan gurin abu ne mai matuƙar wahala ga Isra'ila. Amma a cewar su, ai Trump yana tare da su, idan Trump aka rantsar da shi zai kasance tare da su. Wannan kalmar da suka faɗa yana nuna maka hauka na kafiri. Babu Allah a wajen su, kawai Trump yana tare da su. To shi kuma musulmi bai kamata ya dogara da wani ba, kamata ya dogara da Allah, shine zai iya masa.
Ministan harkokin waje na Iran ya yi martani game da wannan yunkuri da wannan haɗaka da ƙasashen duniya suke mata, musamman Amurka da Isra'ila da Iran da Faransa, yake cewa a shirye muke mu shiga tattaunawa mai ma'ana kan a ƙarƙashin wato shiri na nukiliya ba tare da wani ɓata lokaci ba. To wannan yana nuna maka shi ministan harkokin wajen Iran yana ishara da cewa Iran ba za ta amince a yi wannan yaƙin ba ne. Ba za ta amince a yaƙe ta ba, a shirye take da a tattauna a ji menene bukatun. Sai dai Iran tana da magoya baya. Beijing, ƙasar China kenan, ta bayyana jin ciwon ta ƙarara game da takunkumin da aka ba Iran, da yadda ake ta da ita warewa, ake ta mata taron dangi da irin matsin lambar da ake mata. A cewar sa, muna tare da Tehran. Wannan shine abin da shugaban ƙasar Sin ya faɗa. Sai dai abin da za mu ce a nan, ga dai abin da Rasha ta musu, to can ɗin ma fa suna iya yi musu, saboda duka dai ana so a karya duk ƙasar da take da musulunci ce. Domin in muka duba wannan yana ƙarfafa cewa me yasa ba a ji maganar Rasha ba, ba a ji Putin ya yi magana irin wannan ba, wanda duk abin da za a yi wa Iran a baya fi kowa cika baki akan abin da ake shirin yi wa Iran. Amma a wannan lokacin gashi bai faɗi ban, in ma ya faɗi ni dai ban sani ba, bai faɗi wani abu kamar yadda shi na China ya faɗa. To wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Kamar da na ambata, ministan harkokin waje na Iran ya ziyarci China, a can ne ya faɗi wannan magana. Ga dukkan alamu suna neman kamar haɗin kai ne da su, ba su nemi Rasha ba saboda cin amanar da suke kirari Rasha ta yi musu. Fadar White House ta Amurka, fadar shugaban ƙasar Amurka, ita ma ta yi martani game da matsayar Iran. Take cewa Iran tana da dama na ta ci gaba da ko neman a bata dama ta ci gaba da mallakar makaman nukiliya, amma fa bisa sharaɗin ta rage ƙarfinta na yau da kullum. Ma'ana ana so Iran ta rage ƙarfinta. Ku kula fa, ƙarfin da Iran ta yi a gabas ta tsakiya ba su tsoro tun bayan harin 7 ga watan Oktoba. Zaka sai ta rage ƙarfinta sannan za a bata dama. Ma'ana dai ba za ta mallaki makamin nukiliya na gasken ba wanda zai zama barazana a gare su, sai ta mallaki mai kama da shi. Shine ma'anar ta rage ƙarfinta. Mai ba shugaban ƙasar Amurka shawara kan harkokin tsaro, Jake Sullivan, ya ambaci cewa Amurka na sa ran Iran za ta iya canja ƙudurinta na game da makaman nukiliya. Domin kuwa faɗuwar Basharul Assad, wanda shine mafi ƙarfin wanda ta dogara da shi, da kuma kashe manyan jami'an ta, an rage wa Iran ƙarfi a cewarsa. Da haka akwai yiwuwar Iran za ta amince ta rage ta canja ƙudurinta. To in wa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da ake ciki. Kuma a yanzu haka da nake magana, duniya tana cikin fargaba, a kowane lokaci ana iya kaiwa Iran hari. Amma in kun fahimci waɗannan rahotanni daga mai ba shugaban ƙasar Amurka shawara da martanin White House, haka zalika shi kansa Antony Blinken yana ikirarin cewa akwai yiwuwar hakan, akwai yiwuwar Iran ta amince a tattauna da ita. A taƙaice dai ana so a yi wa Iran tilas ta amince akan rage ƙarfin nukiliya, ta koma ƙasa, ta rage wa kanta tasiri, to sannan ne za a ƙyale ta. Idan ba haka ba za su kai mata hari. Duka wannan a cikin faɗaɗa mamaya ta Isra'ila a gabas ta tsakiya. In ka so ka iya cewa sun ci Gaza da yaƙi, sun ci Lebanon da yaƙi, sun ci Siriya da yaƙi, suna fafata da Husi a yanzu, suna kan hanyar cin su da yaƙi. Ba fa wai sun ga bayan mayakansu ba ne, amma jimawar da aka yi ana yaƙin, ƙasashen duniya suna ta ƙarawa Isra'ila ƙarfi. Duk irin sojojin da ake kashe musu ƙaruwa su ake yi, su kuma nasu in sun ragu ba sa ƙaruwa kamar yadda na waɗancan yake ƙaruwa. Kuma wannan shine lissafin su, yaƙin nan in zai shekara 10 ana yi, za su suna ganin su suke da yawa, su suke da ƙarfin dukiya, dole sarkin yawa ya fi ƙarfi, ya fi sarkin ƙarfi. Wannan shine lissafin su, da haka suna ganin kamar sun ma ci waɗannan yankuna da yaƙi ne a yanzu, shi yasa aka fito da wannan cece kuce ɗin. To duka wannan ya isa ya sa mu gaskata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa an kusa zamani ya kusa zuwa, tatada'a alaikum al'umam, da al'ummomi za su yi muku taron dangi. Wannan na sha maimaita shi, hadisi ne, fassarar shi kullum bayyana take yi. Sahabbai suka ce ba mu da yawa lokacin, annabi ce kuna da yawa a lokacin, sai dai yawan ku kamar yawan yayayen kan teku ne, ruwa ya taho da sukara da siyayaye haka da kumfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalilin hakan, ya ce shine jarabar san duniya da kin mutuwa. To wannan shine halin da ake ciki, ana taron dangi akan musulmai. Babu wani mai faɗa a ji yanzu, duk wanda ko ya zama mai faɗa a jin, kun ga irin hatsarin da yake shiga, mun ga hatsarin da Iran ta faɗa da sauran waɗanda suke take mara musu baya, yanda a kullum ake kiransu da 'yan ta'adda, ake ta kaza, ana ta kaza. To babu wani aminci ga musulmi a yanzu sama da komawa su ga Allah, shi kaɗai ne gatan su. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.